Daga taskar Masoya TV za ku saurari karatun littafin Gudu Na Ake Yi domin nishaɗantarwa, wa'azantarwa gami da faɗakarwa.
Yana tsaye yana saka links a jikin rigarsa, yayin da ita kuma take kusa da shi a tsaye, idanta ya yi jajir kamar za ta yi kuka. Cikin sanyin murya ta fara yi masa magana. "Yanzu dan Allah Imran, ba za ka haƙura da tafiyar nan ba? Kada ka manta yau fa kwanan mu 2 kacal a gidan nan, sannan za ka tafi ka bar ni da kewarka? Ka fasa tafiyar nan don Allah Imran." Ta ƙarasa maganar cikin rawar murya. Ya ɗan zakaita da saka links ɗin, kana ya ɗago kai ya kalle ta ya ce, "Haba Surayya, a sau nawa zan gaya miki ne? Ni kaina bana son tafiyar nan, amma kuma ta zame mun dole. Domin dai kin san idan na zauna a gida babu hanyar da za mu samu abincin da za mu ci, ya zama dole na koma bakin aiki." Hawaye tsiyayo daga idanta, ta buɗe baki da ƙyar saboda kukan da yake ƙoƙarin ƙwace mata. "To shikenan Imran, Allah ya dawo da kai lafiya." Ta juya za ta fice, ya dakatar da ita cikin kulawa da ƙauna irin ta namiji. A hankali yana faɗin, "Kada ki damu, kin ji Surayya, ba zan daɗe ba, zan dawo, kuma zan dinga yawan bugo miki waya, kin ji ko?" Ta yi ajiyar zuciya, "To shikenan, Allah ya dawo muni da kai lafiya. Yawwa 'yar matata, haka zaki ce, kin ji ko?" Ya faɗi bayan ya kalle ta suka yi wa juna murmushi. Ta ɗauko briefcase ɗinsa suka fice, yana gaya mata kalamai masu daɗi, a haka suka ƙarasa gurin motar shi suna ta dariya. Sai da ta ga tashin motar shi daga wurin sannan ta juya ta koma cikin gida, amma kuma tana shiga gidan sai ta ji wani kunci a ranta, rabuwa da masoyinta Imran babu daɗi. Ta koma bisa doguwar kujera wato tirisita ta kwanta tana tunano daren da aka kawo ta gidan shekaran jiya kenan. Bayan faɗa mai ratsa zuciya da mahaifinta ya yi mata, sai aka saka ta a motar babanta. Sauran 'yan biki kuma suka rako su a baya cikin ragowar ƙananan motocin. Bayan an kai ta kowa ya watse, sai ta ƙara ƙudindine kanta a cikin mayafin da take lulluɓe da shi, ta ci gaba da rera kuka abinta. Kukan dai ba na ƙin auren masoyinta Imran ba ne, illa kukan rabuwar da iyayenta saboda sun shaƙu da su sosai. Tana daga nan bisa gado ta ji alamar tsayuwar motoci. Tuni ta ayyana a ranta su Imran ne da abokansa, sai ta ƙara fashewa da kuka. Minti 2 da tsayuwar motocin ta fara jiyo alamar shigowarsu. Imran ne a gaba yana faɗin, "Jama'a, ina aka tusa mana amaryar kuma?" Sauran abokan nasu suna zolayarsa suna faɗin ƙila ba a kawo ta ba. "Haba dai, su sa fara," ya ce a yayin da ya tura ƙofar ɗakin da take ya shiga. Gaba ɗayansu suka shigo ɗakin, wasu suka zauna bisa doguwar kujera da ke ɗakin barcin, shi kuwa Imran ya zauna kusa da ita yana kiran sunanta. Maimakon ta amsa masa sai ta ci gaba da rera kuka, nan fa abokan angon suka fara zolayarta, ita kuwa in banda aikin kuka babu abin da take yi. Da dai Imran ya lura suna ƙara ruɗa masa ita ne, sai ya miƙe yana faɗin, "Ya isa haka, siyan bakin nan dai ya isa, tunda dai kuka kuke saka mini 'yar amarya, kowa ya tashi ya kama gabansa, kuma na sallame ku." Suka miƙe suna zolayarsa har suka fice, ya raka su ya dawo ya kukkulle gidan, kana ya dawo ɗakin ya same ta a dai yadda ya barta tana ta rera kuka. Ya ƙarasa ya zauna kusa da ita yana faɗin, "Haba Surayya, wannan kukan naki ya yi yawa, ya dace ki daina haka, ko kin manta gani kusa da ke?" Da haka ya dinga rarrashinta da kalamai masu daɗi har ya kawo musu kaza da ruwan lemo suka ci. Duk da dai ya sha fama kafin ya samu ta ci. Haka dai ya dinga tattalinta cikin kwanaki 2n nan kamar zai lashe ta, amma kuma sai gashi wayewar Litinin ya ce mata zai koma bakin aikinsa Abuja. Babu yanda bata yi da shi ba akan ya bari sai wani satin, amma ya ce waya ake ta damun shi da ita, ya koma saboda ayyuka sun yawa a ofis ɗinsu. Ta yi tsaki bayan ta gama tunanin tana faɗin, "Gaskiya idan ya dawo tare za mu tafi, don gaskiya ba zan iya zama a gidan nan ƙato ni kaɗai ba." Tafi yake amma zuciyarsa fal da tunanin amaryar tasa. Ɗaya ɓangaren na zuciyarsa kuma yana tunano masa irin rayuwar da yake yi a Abuja ta neman mata. A da ya ce ya daina da zarar ya yi aure, amma kuma yanzu da yake kan hanyarsa ta komawa sai ya ji anya kuwa zai iya barin wannan harka, duk da ya angwance da sabuwar amaryarsa a satin.
A haka dai ya kai garin Abuja yana ta sake-sake a ransa. Yana shiga gidan nashi ma'aikata suka yi ta fara kwasar gaisuwa. A haka ya shige cikin gidan nasa yana amsa gaisuwar tasu. Wanka ya fara yi, kana ya haye gidansa ya fara ramuwar barci domin kwana biyun nan bai yi wani cikakken barci ba. Sai misalin ƙarfe 4 ya farka daga nan nauyin barcin da ya ɗauke shi, yana tashi ya yi miƙa gami da salati. Ya duba agogo kana ya miƙe da sauri yana faɗin inna lillahi, ko sallar azahar ban yi ba gashi har 4. Sai ya faɗa ban ɗaki ya ɗauro alwala ya dawo ɗakin nasa ya yi sallar. Sannan ya shafa wani haɗaɗɗen man sai ya saka wani yadin foil ruwan ƙasa. Ya taje kansa, bai saka hula ba sai baƙin takalmi da ya saka. Kana ya ɗauko agogon nasa na gwal ya saka. Tuni ya ɗauki sheƙi, Imran ya fice da sauri ya haye motarsa sabuwar Fijiyo ta yayi. Ya fice daga gidan da gudu, masu gadi suna ɗaga masa hannu. Yana isa majalisar tasu aka fara ihu ana sowa ana faɗin ga ango ga ango. Ya yi dariya kana ya zauna yana faɗin ba na son zolaya. Ɗan Liti kada ka yi wa Surayya ta haka mana. Da gaskiyar ɗan Liti, domin yau fa dududu kwanan ta 2 amma kuma har ka gudo, cewar Aminu. Ya ɗan sha kunu kana ya ce ya kamata ku rabu da batun amaryata, domin dai ba sa'ar ku bace sai ni ɗan kwalisa. Suka fashe da dariya gaba ɗayansu. Kana Abdul ya ce lallai wannan amarya ta gama da ɗan iskan nan. Dubi yadda yake wani sheƙi da ƙiba sai wani annuri yake fitarwa. To ya isa haka, kuma ku bani labari, ba mu yi sababbin wasu ƙwarin ba? To idan ma an yi ina ruwanka, tun da kai yanzu ka naɗa wa kanka ƙaton rawani na aure. Abdul ya ce, Imran ya ce, Allah da gaske nake yi. Haba dai, ya dace kuma ka tuba haka kafin mu ma mu biyo ka, in ji ɗan Liti. Aminu ya karɓe da cewa ai lokacin tuban bai zo ba sai nan gaba ko nawan. Haka dai suka dinga shaƙiyancinsu suna dariya, ba su miƙe daga majalisar ba sai da suka gama gariba ta kawo jiki. Sannan suka miƙe kowa ya nufi gidansa kuma. Har Imran ya tada motarsa ɗan Liti ya tsaida shi, ya tsaya yana faɗin ina fata dai lafiya. Ɗan Liti ya ƙarasa ya durƙusa kansa gami da ɗora hannunsa bisa murfin motar yana faɗin kai mutumina, na yi maka wani kyakkyawan kamu, kun dace wallahi sosai. Allah da gaske kake yi? Ƙwarai da gaske nake yi. Bayan tafiyar ka gurin bikinka ne na yi sabuwar yarinya Samiya. A washe garin da muka haɗu sai ta zo da ƙawarta mai suna Maryam. Amma suna kiranta da Dollars samun ki sai an shirya. Kallon farko da na fara yi mata sai na ga wallahi kun yi bala'in dacewa. Don haka ka jira ta yau. Yanzu da na koma gida zan gaya wa Samiya ta yi mata waya ta zo nan gidan. Zan sa Ado direba na ya kawo maka ita. Yau wanawan na gode da wannan ɓoyo da ka yi min. Da baka nuna wa waɗancan mayin ba, zan jira ta a gida. Daga nan suka tafa kana ya ja motar tasa, shi ma ɗan Liti ya nufi tasa motar. Ɗan Liti mutumin jihar Adamawa ne, aiki ne ya kawo shi Abuja kamar yadda ya kawo Imran. Suna aiki a ƙarƙashin ofishin mataimakin shugaban ƙasa. Su kuwa Abdul da Aminu hukumar tara kuɗin haraji suke aiki. Sun haɗu ne gurin yawon neman matansu, daga nan suka ɗinke. Duk yamma suke haɗuwa a wata majalisa da suke ƙirƙirar wa kansu da ke nan unguwar AYA. Wani lokacin wasu abokan nasu ma suna kawo ziyara majalisar, a yi ta shaƙiyanci ana shewa da sun watse, daga nan kuma sai a nufi wurin mata. Ko da yake duk iskancinsu ba su zuwa gidan karuwai, saboda yadda ake ganin girmansu, sai dai su saka a kawo musu har gida. Bayan Imran ya gama duk wata al'ada da yake yi sai ya dawo falonsa ya zauna. Yana sanye da farar doguwar riga yana jiran zuwan wacce ɗan Liti ya yi masa alkawari. Ya ɗaga kansa ya dubi agogo sai ya ga 10 saura minti 3. Ya yi tsaki saboda shi babu abin da ya tsana a duniya da ya wuce jira. Can sai tunanin Surayya ya faɗo masa a zuciya, a ransa ya ce wayyo amarya, na san tana can tana nema na a waya. Gashi tun da na duro garin nan na kulla wayata. Sai ya ɗauki wayar tashi da ke bisa wani tebur na tangaran ya hau daddana lambobinta. Imran, ina ka shiga ne haka? Tun safe nake neman ka a waya amma shiru. Abinda Surayya ta fara faɗa kenan bayan ta ɗauki wayarta. Imran ya limshe ido ya ce oh my baby sorry. Kin san dama na gaya miki an ce akwai aiki da yawa a ofis. Tun da na dira a garin nan na faɗa kansu. To saboda bana son damu shi yasa na rufe wayar tawa.
Ta yi ajiyar zuciya kana ta ce, "To don Allah kada ka ƙara, ka ji Imran?" Tana magana ne cikin shagwaba. "Yes, coming," Imran ya ce bayan ya ɗan rufe gurin da maganar take shiga wayarsa. Saboda yadda ya ji ana ƙwanƙwasa ƙofar, kana ya ci gaba da magana. "Ki yi haƙuri kin ji Surayya, ba zan ƙara ba." Ta yi dariya kana ta ce, "To na haƙura, yanzu me kake yi ne?" Yana jin sanda aka shigo aka tsaya, amma bai kalli gurin ba saboda maganar da yake yi da rabin ransa. "Ina nan gida bisa kan kujera ne." "Da gaske kake yi?" Surayya ta ƙara tambaya. Imran ya yi murmushi kana ya ce, "Aikin fi kowa sanin idan ma ina ƙarya. To shi kenan, a yi barci lafiya. Amma ka gaya wa 'yan matan Abuja duk wacce ta kallar mini kai ban yafe ba." Imran ya yi dariya yana faɗin, "Dole na isar da wannan saƙon naki a gurin su Surayyata. Ki tashi lafiya." Ya kashe wayar kana ya kai dubansa inda aka tsaya saboda ƙamshin da ya dame shi. Mace ya gani doguwar siririya, amma ta fi kama da chocolate color. Tana sanye da riga da skirt sun matse ta sosai. Ta riƙe jakarta da hannu tana rangwadar da kanta gefe. Abin da ya fi fuskar Imran shine ƙirar jikin yarinyar, domin tun da yake neman mata bai taɓa karo da wacce ta kai wannan kyau ba da kyan jiki. Ga wani gyaran gashi da ta yi kamar baturiya. Ya yi aziyar zuciya bayan ya ce, "Tsarki ya tabbata ga wanda ya yi wannan ƙirar." Kana ya ce, "Come here, lady." Ta ƙarasa tana wani yauƙi, ta zauna a kusa da shi, ta dafa kafaɗar shi, ta lumshe ido gami da faɗin, "Hello mister." Bata ƙarasa ba, ta kaɗa ido alamar ya ƙarasa mata. Cikin sarƙaƙƙiyar murya Imran ya ce, "Mr. Imran Aminu Kano." Ta lumshe ido gami da faɗin, "That's good, Imran." Imran ya ƙara sarkicewa saboda yadda yarinyar take kashe masa jiki da zaƙaƙan kalamanta. A gurin Imran dai bai taɓa cin karo da karuwar da ta dama masa lissafi kamar Dollars ba. Dan daren jiya ta ba shi mamaki sosai, don haka yau har sai da ya makara. Yana tashi daga gadon nasa ya karaɗe ɗakin da kallo, amma kuma bai ga Dollars ba, don haka sai kurum ya faɗa ban ɗakin da ke jikin ɗakin nasa. Ya sullo wanka, ya fito cikin bakar shadda, riga da wando, ya yi masifar kyau kasancewarsa farin mutum ƙarfa. A fadansa ya tarar da Dola tana zaune bisa kujera tana shan ti da wainar kwai. Rabin hankalinta kuma na yana can ga CNN da ake watso labarai da kuma nuno annobar ambaliyar ruwa da ta mamaye ƙasashen Asiya. Imran ya ƙarasa kusa da ita, ta juyo da fuskar ta gurin shi tana faɗin, "Sai yanzu ka tashi Imran?" Yadda take faɗin sunan ma ba daidai ba ne da sauran mata. "Na tashi Maryam," ya ce. Ta ɗan fito da ido kansa ta ce, "Kada ka kuma kirana da Maryam." "Saboda me?" Imran ya ce. "Saboda babana ne kurum ke kirana da shi." Ta bashi amsa ba tare da ta kalle shi ba. "Kina so ki ce da ni babanki yana nan a nan garin?" Ta girgiza masa kai alamar a'a. "To a ina yake Maryam?" Ya ƙara watsa mata tambaya. Ta juyo ta kalle shi ido cikin ido, kana ta kwantar da murya ta ce, "Ba na son yawan tambaya da bincike. Abin da nake so kurum na gaya maka, daga shi kuma babu ƙari, shine guduna ake yi, shi yasa na zaɓi karuwanci." Imran bai gane abin da take nufi ba, amma saboda ta ce ba ta son yawan tambayar ya ƙyale ta. Sai ma ya canza hirar tasu da cewa, "Joy ya gama abinci kenan?" Ta miƙe tana faɗin, "Bari ka ga zahiri." Ta nufi dining table ta ɗauko masa flask da ragowar kaya a kan faranti. Shi ko Imran kallonta kawai yake yi saboda yadda take tafiya kamar tarwaɗa. Ta dawo ta dire masa a gabansa, kana ta hau zazzaba masa. Abin nata sai ya ƙara ɗaure masa kai saboda ya san ba halin karuwa ba ne ta dinga zuba wani mutum abinci har ma da yin durƙushe. Haka ya dinga binta da kallo, zuciyarsa kuma tana harbawa da sauri. Bayan ta gama zuba masa, ta miƙa masa gami da kashe masa ido. Ya yi murmushi kana ya amsa ya fara ci, ita kuwa sai ta miƙe ta koma cikin ɗakin nashi ta nannaɗe kayanta da ta cire jiya. Ta tura cikin jakarta kana ta dawo falon hannunta ɗauke da jakar. Imran ya bi ta da kallo bayan ta fito yana faɗin, "Ina kuma zaki Maryam? Na ganki da jaka a hannu." Ta zauna a gefensa tana faɗin, "Imran, a nan aka halicce ni ne da ba zan kauce ba? Ba wai nufi na kenan ba Maryam. Ina so ki bari na dawo daga ofis ne sai ki tafi." "No, bana haka. Da gari ya waye nake komawa inda na fito, sai kuma wani jikon ma haɗu." "Menene yasa ba za ki zauna ba? Ki sani ƙarin zamanki ƙarin kuɗinki Maryam.
Ki daure ki zauna, in na dawo ba zan daɗe a can ba. Ta ajiye jakarta, kana ta fara ɗauko masa littattafai na banki ta zube bisa kan teburi ɗin da ke gabansa, kana ta ce, "Imran, ba talauci ne ya saka ni karuwanci ba. Na gaya maka tun farko, dubi wannan duk cek ɗin kuɗi ne. Ina so in sanar da kai kwanan nan da na yi da kai, ba wai don kuɗinka ba ne. Na yi haka ne kurum saboda guduna da ake yi, kai kuma ka so ni." Ta kwashe cek ɗin kuɗin ta mayar jakarta. Ta zuge gana ta miƙe ta ce, "Zan tafi Imran, amma kada ka manta, ina bin ka bashin kuɗina, sai mun haɗu na amsa." Tana kaiwa nan ta nufi ƙofa, bayan ta kai ƙofar ne ta juyo yayin da hannuwanta guda ta riƙe ƙofar, ta yi masa murmushinta tana faɗin, "Imran, sai gani na biyu." Shi kuma Imran ya kasa motsi saboda sanyi da jikinsa ya yi, sai ya kasa maida mata murmushin nata. Bayan ta fice ne ya kutsa cikin duniyar tunanin wace ce Maryam, menene yasa ake gudunta da har ya sa ta zaɓi ta yi karuwanci ko kuma ƙanjamau ne da ita. Ya dafe kansa yana faɗin, "Oh no, da kuwa ta cuce ni, na shiga uku ne Imran, kada fa haka ta kasance." Sai ya miƙe da sauri zai bi ta, amma kuma sai suka ci karo da ita a ƙofa yayin da take ƙoƙarin dawowa falon. Gaba ɗaya suka tsaya suna kallon juna, kowa da abin da yake saƙawa a ransa. Maryam ta fara cewa, "Na yi mantuwa Imran, na tafi na barka da tunani ko? To bari ka gani." Ta zuge wani aljihu a cikin jakar da ta ɗauko sirinji a ciki sabo fil, ta ɓare shi daga cikin ledarsa. Kana ta matse hannunta ta ɗora allurar bisa jijiyarta ta zuƙo jini, ta miƙa masa tana faɗin, "Na san zan barka da tunani, to ga wannan shine zai tabbatar maka da lafiya ta ƙalau." Ta kamo hannuwansa ta saka masa, kana ta juya ta fice, babu abin da kunnensa ke jiyo masa illa kwas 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 ɗin takalminta a kan tayil ɗin da yake malala ƙofar falon. Shi sam bai san da mota ta zo ba ma sai da ya ga ta nufi gurin fakin ɗin motocinsa ta hauta ta ƙirar Kiya. Budurwar 'yar birni ta fice a guje daga gidan.
To bari mu tsaya a daidai wannan wuri, alabashi lokaci na gaba za mu ci gaba daga inda aka tsaya. Daga Taskar Masoya TV, ku dai ku danna subscribe gami da yin liking akan tashar mu. Haɗi da danna ƙararrawa ta yadda za ku iya samun dukkanin abubuwan da muka saka a kowane lokaci. Mun gode daga Taskar Masoya.